بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين.
نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, kamar yadda muka saba zama a wannan masallaci na al-Imamu Malik ibn Anas rahimahullah, wanda yake wannan unguwa ta Konkomawa da ke garin Cinta a jihar Tawa da ke jamhuriyar Niger, domin gabatar da karatun littafin Umdatul Ahkam min kalami Sayyidil Anam, wallafar babban malami al-Imam al-Hafiz Abu Muhammad Abdul Ghani ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullah. Wannan shine darasinmu na 32 dai a cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam. A yau za mu tashi a inda malai yake cewa Kitabu Sala, littafi wanda za yi jawabi dangance da abin da ya shahi sallah da dokoki da siffofi na sallah, wanda akwai babuka da dama a ƙarƙashin wannan babi da malam ya kafa na Kitabu Sala, waɗanda gaba ɗayansu suna da alaƙa ne da abin da ya shahi sallah. Idan aka ce as-sala, kalmar as-salatu a yaren Larabci tana nuhin addu'a, addu'a. Amma a yaren shari'ar Musulunci a wajen malamai, idan suka ce as-salatu, to ita ce wata ibada wadda take da waɗansu maganganu da waɗansu ayyuka sanannu, abin da yake nuna ka shiga a cikinta wanda bayan shi haramun ne kai magana shine kabbara harama. Ana ƙari ta da sallama, wannan ita ce ake kira as-sala. Wannan sallah ɗin tana ɗaya daga cikin rukunai guda biyar na Musulunci, kuma ita ce ibada mafi girma daga cikin ayyuka da ibadodi waɗanda mutum yake aikatawa na zahiri da gaɓoɓi ne. Sannan kuma yana daga cikin abubuwan da ke nuna girman sallah a Musulunci da ɗaukakarta, kasancewar dukkan waɗansu ibadodi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya samo saƙonsu daga Allah Maɗaukakin Sarki, ya isar da su zuwa ga al'umma ta hanyar wahayi, a turo Jibril ko abin da ya kama da wannan. Amma da aka zo ga sallah, sai da Allah ya turo mala'ika Jibril alaihi salatu wassalam, ya zo ya ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je da shi har saman saman bakwai, a inda a can ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi sallah. Waɗannan salloli asali da aka farillantar da su sallah ne guda 50. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓo su guda 50, ya zo ya haɗu da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya ce mishi ya koma ya nemi ragowa, saboda shi ya yi mu'amalantar 'yan adam, mutane ne masu wuyar sha'ani da al'amari. Annabi ya koma, aka rage mai sallallahu alaihi wasallama. Bai gushe yana komawa ba a wajen Allah, yana dawa wajen Annabi Musa, Annabi Musa na cewa ya koma ya nemi ragowa, har sai da aka mai da sallolin nan guda biyar.
Allah madaukakin sarki a cikin tausayi ne da rahama ta da jinƙai ne, duk wanda ya waɗannan salloli guda biyar ya ɗauki alƙawalin zai bashi ladar sallah 50 cikakku. Bayan wannan, sallolin nan guda biyar su ne waɗanda mutane suka sani da sallar asuba, azahar, la'asar, magariba, isha'i. Waɗannan salloli guda biyar cikin dukkan salloli da ake yi na musulunci su kaɗai ne salloli na farilla. Asuba raka'a biyu, ba raka'a huɗu ba kamar yadda da dama daga cikin awam suke tsammani. Haka kuma ita wannan sallar asuba ana bayyana karatu ne a cikin raka'o'in nan guda biyu. Sai sallar azahar wadda tana da raka'o'i guda huɗu, ana asirta, ma'ana ana ɓoye karatu a cikinsu. Sai sallar la'asar, ita ma kamar azahar take. Sai sallar magariba wadda take da raka'o'i guda uku, ba raka'a biyar ba kamar yadda waɗansu awamu suke tammaha. Raka'o'i ne guda uku, biyu na farko ana bayyana karatu a cikin raka'a ta ƙarshe a ɓoye karatu. Isha'i raka'a huɗu, ba bakwai ba. Waɗancan uku da za ka yi na shafa'i da witiri salloli ne na nafila, amma ita sallar isha'i ɗin raka'a ce guda huɗu, biyu ana bayyana karatu, biyu a ɓoye karatu. Wannan su ne salloli guda biyar wayanda suke na farilla. Bayan wannan sai mala ya ce babul mawaqit, babin da za a yi bayani kan almawaqit. Almawaqit ɗin nan jam'u miqatin ne, jam'i ne na kalmar almiqat. Almiqat shine wani lokaci iyakantacce wanda Allah ya ƙayyade shi, wanda yake son a yi sallah a ciki. Ma'ana wannan babin zai tattauna abin da ya shahi salloli, lokutayyan da ake yin salloli. Shine ma'anar babul mawaqit, babin da za a yi bayani kan lokutan sallah. Lokutan sallolin nan guda biyar sun kasu gida biyu. Lokaci na farko shine lokacin mutumin da za a yi sallolin a lokutan su ba tare da zai haɗa sallah ba. Zai yi asuba a lokacinta, azahar a lokacinta, la'asar a lokacinta, magariba zai yi ta a lokacinta, isha'i ma a lokacinta. To idan muka kalli yin kowace a lokacinta sai mu ce suna da lokuta guda biyar kenan. Amma ga wanda za ya yi jam'i na salloli, to za su koma mai lokuta guda uku, tunda azahar da la'asar za a yi su a lokaci ɗaya ga wanda ya halatta ya jam'i kenan. Haka magariba da isha'i zai haɗa su ya yi su a lokaci ɗaya ga wanda ya halatta ya yi jam'i. Sai asuba ya yi ta a lokacinta wanda yake sananne. Malam ya fara wannan kitaba ɗin bayan ya ce kitabu sala, sai ce babul mawaqit, ya fara da lokaci, saboda lokaci shine mafi mahimmancin sharuɗan sallah. Daga cikin sharuɗa na sallah, lokaci shine mafi mahimmanci. Da Allah ya ce inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta, sallah ta kasance farilla ce akan muminai wadda tana da lokaci wanda Allah ya sanya mata. Da za ka yi sallah kahin wannan lokacin da Allah ya sa, sallar ba ta yi ba. Da za ka yi sallah bayan wannan lokacin da Allah ya ƙayyade ba da wata lalurar da shari'a ta yadda da ita ba, haka Allah ya buƙatar wannan sallah din. To saboda haka al'imamu Malik, kamar yadda muka gabatar a muƙaddimar karatun wannan littafi, Imamu Malik ya fara littafin shi na Muwatta da bayanin lokutan sallah. Saboda me ya gabatar da shi akan tsalki? Saboda a wajen Imamu Malik da za a samu cunkoso da tunkuɗaɗɗeniya ko turarreniya tsakanin sallah, a tsakanin lokacin sallah da tsalki, to ana gabatar da lokaci akan tsalki. Shi yasa misali a wajen Imamu Malik da malaman da suka yi muwafaka da shi kan wannan ra'ayin, da mutum zai tashi saura minti 2 rana ta bullo, kuma ya zamanto bai yi sallar asuba ba, idan ya ce zai tsaya ya yi tsalki, lokacin sallah ɗin Zai hita. Idan ya ce ya tsaya ya arwalla misali, lokacin sallah din zai hita. To a wajen Imam Malik sai ya taimama ya yi sallah don ya samu lokacin ya yi sallah ɗin a cikin lokaci, yana gaba, ana gabatar da shi kan yin sallah da tsarkin, saboda yin sallah a lokaci ɗin sharaɗi ne wanda ya yi ƙarfi sama da yin ta da tsarki. Wannan shine ra'ayin al'imamu Malik rahimahullahu ta'ala. Bayan wannan sai Malik ce an Abi Amrin Shaibani, an karɓo daga baban Amru Ash-Shaibani, wasmuhu, sunan shi Sa'ad ibn Iyas, shine Sa'ad dan Iyas. Qala, ya ce haddathani sahibu hadhihi da, ya ce mai wannan gidan ya bani labari, wa ashara biyadihi, lokacin da yake wannan magana sai yayi ishara, yayi nuni da hannun shi, ila dari Abdullahi ibn Mas'udin, zuwa gidan Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu, Allah ya kara mishi yadda. Mana yana gaya ma ɗaliban shi, yana gaya ma jama'a, shi Sa'ad ibn Iyas sai ya nuna hannun shi zuwa ga gidan Abdullahi dan Mas'ud, ya ce mai wannan gidan ya bani labari yana mai cewa sa'altun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya ce na tambayi manzo Allah tsira da minci Allah ya ƙara tabbata a gare shi, ayyul amali ahabbu ila Allah, manzo Allah wani aiki ne mafi soyuwa zuwa ga Allah? Qala, sai annabi ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Qultu thumma ayyu, nace ma annabi sallallahu alaihi wasallama bayan wannan sai mi? Qala, ya ce birrul walidaini, sannan yi ma iyaye guda biyu da'a. Qultu thumma ayyu, nace ma annabi sallallahu alaihi wasallama sa'an nan me? Qala, ya ce al jihadu fi sabilillah, sai yin jihadi a cikin tafarkin Allah. Qala, sai ya ce manil qa'ilu huna, wane ne ya ce qala?
Sa'ad ibn Iyas.
Ha?
Sa'ad ibn Iyas.
Haddathani bihinna Rasulullah.
Abdullahi bin Mas'ud.
Abdullahi bin Mas'ud shine yake cewa haddathani bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, waɗannan abubuwa annabi sallallahu alaihi wasallam ya bani labarin su. Wala wistazattuhu, da na nemi ƙari a wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, lazadani, da ya ƙara mini. Ma'ana da na nemi bayan jihadi sa'annan me lazadani, to da annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ƙara min jawabi kan wannan abun da na ambata. Wannan hadisi din al-Imam al-Bukhari rahimahullah ya rawaito shi a cikin Kitabu Sala, babu fadli salati li waqtiha, da kuma cikin Kitabul Jihadi wasiyar, babu fadlil jihadi wasiyari, sannan kuma Kitabul Adab, babul birri wasila. Haka ya rawaito shi a cikin Kitabut Tauhid. Haka al-Imamu Muslim rahimahullah ya rawaito wannan hadisi ɗin a cikin Kitabul Iman, a babin da malamai suka yi mataki da babu kaunil imani billahi afdalul a'mal. Haka na'am, malam sai ce an Abi Amrin Shaibani, an karɓo daga Abi Amr Ash-Shaibani. Abu Amrin Shaibani ya ce wasmuhu Sa'ad ibn Iyas, sunan shi Sa'ad ibn Iyas, Sa'ad dan Iyas. Sa'ad ibn Iyas ɗin nan tabi'iyyun mukhadramun thiqatun, tabi'i ne, yana daga cikin waɗanda sun rayu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai bai haɗu da Annabi ba ne. Shi ne malaman hadithi ke kira al-mukhadram. Idan aka ce fulanun mukhadram, ma'ana ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama tun a zamanin Annabi, sai dai ba su haɗu ba da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar wa? Kamar Annajashi, Ashama Annajashi Alhabashi. Kaga ya yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma bai samu ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallama har ya rasu. Kamar Qais ibnu Abi Hazim.
Qais ibn Abi Hazim ɗin nan yana ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai. Shi yasa Imam Zahabi a lokacin da yake magana kan shi cikin Mizanul I'tidal yake cewa thiqatun hujjatun kada an yakuna sahabiyan. Thiqa ne, hujja ne, saura kiris ya zan sahabi. Dan ya ɗauko hanya yana son ya zo ya haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da ya zo sai aka ce mishi Annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallama. Haka Abdullahi As-Sunabihi shi ma yana daga cikin waɗanda malamai suke cewa kada an yakuna sahabiyar, saura kiris ya zama sahabi. Da irin su Abidat Salmani da irin su Al-Ahnaf ibn Qais, waɗannan duka suna daga cikin al-mukhadramuna. Suna da yawa da mutum zai ga damar keɓance su da rubuta littafi ko wani bahasi takaitacce, yumkinuhu zalika. Suna iya yiwuwa mutum ya tattara bayanan su zamanto a matsayin risala ko a matsayin littafi. To wannan Ahnafu Amr ibn Abu Amr Shaibani kenan, Sa'ad ibn Iyas, yana daga cikin mutanen da suka zauna garin Kufa. Ya yi riwaya daga waɗansu daga cikin sahabbai, sannan kuma da dama daga cikin tabi'ai sun yi riwaya daga gare shi. To kaga irin waɗannan su ne za ka samu waɗanda sun haɗu da sahabbai da dama, saboda su daman ko da Annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam musulmai suke. Shi yasa Al-Ahnaf la Qais ibn Abi Hazim, al-asharatul mubashshiruna bil janna gaba ɗayan su malaman shi ne, dukkan su yayi karatu a wajen su, yayi riwaya daga gare su. Bal ma an malaman hadisi na cewa shine mutunan da ya ci sa'ar riwaya daga al-asharatul mubashshiruna bil janna gaba ɗayan su. Qais ibn Abi Hazim kenan. Abu Amr shaibani kutubu sitta duka sun rawaito hadisan shi. Ya rasu hijira tana da shekara 96, shekara 80 da 16 kenan. Malamin shi shine Abdullahi ibn Mas'ud, wanda ya bashi wannan hadisi da yake gabanmu. Amma Abdullahi ibn Mas'ud alkuniyar shi shine Abu Abdurrahman Abdullahi ibn Mas'ud ibn Ghafil ibn Habib al-Hudhali, halifu Bani Zuhra, ahadu sabiqin al-awwalina. Yana ɗaya daga cikin mutanen da suka musulunta tun a karon farko. Ya yi hijiran nan guda biyu duka, sannan kuma alƙibla guda biyu duka an sallace su, an yi sallah ta ɓangaren su tare da shi. Ya halarci yaƙin Badar da dukkan yaƙunan da Annabi ya yi bayanta sallallahu alaihi wasallama. Ya lazimci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana daga cikin darajar shi ana kiran shi sahibun na'alaini, shine mai ɗaukar takalmin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma as-siwak. A nan Malam Salim yake cewa huwa ahadul abadilatil arba'a, yana ɗaya daga cikin abadilatul arba'a. Wannan kuskure ne ala tahqiq. Abdullahi ibn Mas'ud baya cikin al-abadila al-arba'a saboda abubuwa kamar haka. Ba na farko, ya girme su. Al-abadila al-arba'a dukkan su matasa ne. Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud, la, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi Ibn Umar, Abdullahi ibn Zubair, Abdullahi ibn Amr bin al-As. Wannan su ne al-abadila al-arba'a, dukkan su matasa ne. Sannan dukkan su Abdullahi ibn Mas'ud ya rasu ya bar su, saboda shi ya rasu ne hijira tana da shekara 32. Da haka irin su al-Imamu Ahmad rahimahullah da irin su al-Imamu al-Baihaqi da waɗansu daga cikin malamai suka ce ba a sa Abdullahi ibn Abbas a cikin zangon al-abadila al-arba'a. Yana ɗaya daga cikin jagororin sahabbai da manya-manyan malamai daga cikin sahabbai. Ya karanci sura 70 daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya karɓi kira'a su daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma yana daga cikin mutanen da falalarsa da idan ka ce za ka bibiye ta ka ƙididdige, to da wannan darasin gaba ɗaya zai ƙare ba gama ba, saboda mutum ne wanda yake na da falala, yana da daraja. Yana ɗaya daga cikin sahabban da aka samu wata rana ya miƙe ya ce, jama'a, babu wata aya a Ƙur'ani kaf ɗin izo 60 wanda ban san fassarar ta ba, kuma kowace aya na san ina ta sabka, dalilin mi ta sabka, in wani ne ake bayani akan shi na san da cewa wane ne dan wane. Kuma ya ce kai dama a iyakacin sani na yanzu da na san akwai wanda yi ni sanin Ƙur'ani da fassara tai, in dai ana iya hawan abun hawa a isko shi, to da na je ne. Ma'ana yana so ya ce masa bai gaba ɗayan ku a tafsiri sai dai ku yi haƙuri. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin malaman as-sahaba. To wani zai ce Abdullahi ibn Abbas fa, ana zance Abdullahi ibn Mas'ud, wa ne kuma zance Abdullahi ibn Abbas? Abdullahi ibn Abbas sigaru sahaba, yare ne idan an kiyasta su da Abdullahi ibn Mas'ud. Amma tare da cewa shi da kanshi ya jinjina ma Abdullahi ibn Abbas, yake cewa ni'mal fata ko ni'mal mufassiru Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Abbas kai, ma dalla da malamin tafsiri Abdullahi ibn Abbas. To kuma bayan rasuwar shi kaga Abdullahi ibn Abbas ya ƙara samu tsawon rayuwa wanda sai da al'umma ta buƙatu zuwa gare shi, yasa ga an hirawaito tafsiri daga Abdullahi ibn Abbas sama da Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu. Ya rasu ne a garin Madina. Amma dangance da abin da wannan hadisi yake karantar da mu, abu na farko yake cewa sa'altun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na tambayi manzo Allah tsira da aminci Allah ya ƙara tabbata gare shi. Wannan yana nuna yadda sahabbai suke da ƙoƙarin tambayar Annabi sallallahu alaihi wasallam da neman fahimtar addini, kamar yadda wannan ya sha maimaituwa gare mu cewa sahabbai ba su sakaci, kullum suna ƙoƙarin neman ilimi, wanda yake na farilla ɗin da wanda yake na mustahabbi. Wani lokaci hatta ilimin da mutumin baya da buƙatar shi a lokacin da yake tambaya ɗin, zai yi tambaya don ya fa'idanta da shi a gaba. Wannan yana daga cikin hali na sabba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa'an nan kuma wannan ya nuna na daga cikin hanyoyi da ake neman ilimi da su as-su'al, tambaya. Tambaya hanya ce daga cikin hanyoyin da ake samun ilimi da su. Shi yasa Abdullahi ibn Abbas aka tambaye shi, ya kai ka samu ilimi? Yace bilisanin sa'ul wa qalbun aqul, da halshe mai yawan tambaya da kuma hankali mai hardacewa. Za ya yi tambaya, idan aka gaya mai kuma ya hardace. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne mafi soyuwa zuwa ga Allah? Nan akwai matsaloli masu yawa. Matsala ta farko, ahabbu, mafi soyuwa zuwa ga Allah. Ka gana akwai ithbatu sifatil mahabba lillahi ta'ala. Wannan ya tabbatar da cewa na daga cikin siffofin Allah siffar so. Inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbu mutatahhirina. Da haka Allah yana da siffar alhubbu, sai dai wannan siffa ta so ba ɗaya take da siffofin halittu ba. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Dukkan siffofin Allah gaba ɗayansu ba ɗaya ba ne da siffofin halittu. Yadda zatin Allah ya sha bamban da zatin halittu, to haka ne dukkan siffofin sun sha bamban da siffofin halittu. Saboda haka idan siffar ta zo, mu Ahlus sunna muna tabbatar da ita ba tare da cewa ga yadda kaifiyarta take ba, ba tare da yin tawilin ta ba, mu kawar da ita daga ma'anar da Allah yake nufi ko kuma manzon shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu na biyu, a wannan hadisi Annabi ya ce, da aka tambaye shi ayyul a'mali ahabbu ila Allah, sai ce as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. Wannan shine aiki mafi soyuwa zuwa ga Allah. A wani hadisi wanda al-Imam al-Bukhari da Muslim suka yi ittifaki akan shi, Annabi ya ce ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aiki mafi soyuwa zuwa ga Allah shine abin da ya dawwama cikin ayyuka din, wa in qalla, ko da aiki ne kaɗan. Ka wannan bai ce as-salatu ba. Wanda dalilin wannan hadisi, Annabi ya shigo ne a masallaci sai ya ga wata igiya an ɗaura ta. Ya ce wannan igiyar kuma ta mice? Aka ce ai wannan igiyar Zainab ce, za ta zo ta yi ta ƙiyamun laili, idan ta ji ta kasa tsayi sai ta riƙe igiyar. Sai Annabi ya ce ku banye ta, ku banye wannan igiya din. Sai aka banye. Sai Annabi yake cewa sallallahu alaihi wasallama, Allah ba zai kosa ba sai dai in ku za ku kosa. Da haka ku yi daga cikin ayyuka wanda kuke aikata, wanda kuke iyawa. Sannan ku sani cewa ahabbul a'mali ila Allah adwamuha, aikin da Allah ya so shine wanda ya dawwama, wa in kalla, ko da ko aikin dan kaɗan ne. Wannan hadisi kaga muttafaqun alaihi. Wannan wanda yake gaban mu muttafaqun alaihi, shi ma wancan din muttafaqun alaihi. Sannan akwai wani hadisin na daban ma wanda al-Imam Abu Ya'la ya rawaito shi, al-Imam al-Albani ya hassana shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ahabbul a'mali ila Allah imanun billahi. Aiki mafi soyuwa zuwa ga Allah shine yin imani da Allah. Thumma silatur rahim, sannan sadar da zumunta. Thumma al'amru bil ma'ruf, sannan kai umarni da alkhairi, wan nahi anil munkar. Waɗannan da ya kawo nan ma bai kawo ɗaya ba. Muna fahimta? Tayyib. Har yanzu kuma akwai wani hadisin wanda shi kuma al-Imam Tabarani ya rawaito shi.
Imam al-Albani ya ce hadisi ne hasan. Ahabbul a'mali ila Allah an tamuta wa lisanuka ratbun min zikrillah. Aikin da Allah ya yi so sama da dukkan ayyuka shine ka mutu halshenka bai gushe ba, ɗanye yana ambaton Allah Maɗaukakin sarki. To ka waɗannan nassoshi dukkan su kowane yana nuna ahabbul a'mali ila Allah kaza. Waɗansu daga cikin malamai kamar Ibnu Daqiq al-Eid yake cewa wannan hadisin da yake gabanmu, sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne mafi soyuwa zuwa ga Allah? Yace na ana nuhin al'amalu zahira, cikin ayyukan da suke na zahiri wanda kakan aikata ɗan adam ya gani, wanda suke bayyane, to sallah ita ce a gaba. Amma ayyul amali afdalu ko ahabbul a'mali ila Allah imanun billah, ya ce wancan hadisin fil a'malil batina. Muna fahimta? Abin da ya shafi ayyukan ɓoye, to imani wannan shine gaba. Dan musulunci muna da al'amal al-zahira, muna da al'amal al-batina. Akwai ayyukan da suke ɓoye, akwai ayyukan da suke bayyane. A dangin ayyukan da suke bayyane, as-salatu ita ce a gaba. A dangin ayyukan da suke ɓoye, imanun billahi, imani da Allah madaukakin sarki. To amma ai kuma akwai wancan na ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Aiki mafi soyuwa zuwa ga Allah shine wanda ya dawwama, wa in qalla, ko da ya karamta. To shi kuma ya za mu yi da shi? Ha?
Shi duka ya ƙunshi wancan.
Kaga shi wannan ahabbul a'mali ila Allah adwamuha, wanda ya dawwama ko da dan kaɗan ne, sallah ita tana ciki. Muna fahimta? Sallah tana shiga cikin wannan. Amma wannan hadisin da makamantan shi, ahabbul a'mali ila Allah, ahabbul a'mali ila Allah, malamai sun ƙara mai juna ilimi a wajen fassarar su. Shi yasa Ibn Hajar yake cewa a cikin Fathul Bari, kamar yadda yake sharhin babu fadli salati li waqtiha, yake cewa a ƙarshe dai daga cikin bayanan da malamai suka yi, annal jawaba, amsar shine anna aljawaba ikhtalafa li ikhtilafi sa'ilina. Yace za mu iya cewa amsoshin nan sun sha bamban saboda me? Wanda suka yi tambaya din ba mutum guda ba ne. Misali, wani ne ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga cewa shi wannan a haƙƙi ne abin da ya dacewa ya kula da shi zikiri, sai ya ga yana da ɗan sakaci a babin zikiri. Sai ya ce, Annabi, wani aiki ne mafi soyuwa zuwa ga Allah? Sai ya ce, to ka mutu harshenka bai gushe ba yana ɗanye da ambaton Allah. Saboda shi mai sallah yana kula da ita fi awwal waqtiha, yana dawwama, yana aiki kaza, amma ina ne aka yana da ɗan buƙatuwar a faɗakar da shi? Shine a babin zikiri. To shi sai a ce mai ahabbul a'mali ila Allah an tamuta wa lisanuka ratbun bi zikrillah. Wani idan ya zo ya wata tambaya, ayyul amali afdal, sai a ce mai imanun billahi, saboda shi ana buƙatar ya imani a lokacin. Wani idan ya zo ya tambaya ayyul amali afdalu ko ahabbu ila Allah, sai a ce as-salatu ala waqtiha. Muna fahimta? Wani suka ce likhtilaf as-sa'ilina aw bima lahum fihi raghba, ko kuma Annabi yana lura ne da abin da mutane suke da kwaɗayin shi a lokacin da suka yi tambaya, aw bima huwa la'iqun bihim, ko da abin da ya dace da su, aw kana likhtilafu bi ikhtilafi al-awqat. Ibn Hajar ya ce ko kuma tambayoyin abin da yasa suka saba ma juna saboda sabanin lokaci ne. Bi an yakuna al-amalu fi dhalika al-waqti afdal minhu fi ghairihi, ta yadda yin wannan aikin a wannan lokacin ya fi falala sama da wani ne. Kamar misali ya ce faqad kana al-jihadu fi ibtida'il Islami afdal al-a'mali. A farkon musulunci ayyul amali afdal? Al-jihadu, saboda shi a wannan shine lokacin shi. Idan aka zo aka shiga tsanani na talauci, talaka na buƙatar sadaka, sai wani ya zo ya tambaya Annabi ayyul amali afdal, sai ya ce mishi as-sadaqa, sadaka. Saboda me? A lokacin ana cikin tsanani, sadakar ake buƙata. Da haka wannan sai ya zamanto lokaci ne Annabi ya kalla yanayin da ake ciki, to da shi yake fatawa. Shi yasa malamai ke cewa fatawa na iya canzawa da canzawar lokaci.
Ko kuma da canzawar mutane. Wani zai zo ka ce ya tambaye ka kaza, sai ka bashi fatawa. Idan wani ya zo ya tambaye ka irin wannan tambayar, mai yiwuwa fatawar da zaka bashi ta sha bamban. Muna fahimta? Misali, mutum ne ya zamanto a garinsu idan ya karantar da Kitabut Tauhid na Muhammad ibn Abdul Wahhab, ba wanda zai sauraron shi, ko kuma ma ta za a ɗauka ya yi wani ta'addanci ma ya yi jarimatun. To kaga irin wannan idan ya zo ya tambaye ka, ala gafarta malam, wani littafi kamata mu karantar a garinmu a babin tauhidi? Sai mu ce je ka nemi wani littafin da ba shi ba. Muna fahimta? Sai mu ce misali, ka san fassarar Qur'ani gaba ɗaya? Eh. To ka dinga bibiyar ayoyin da ke bayani kan tauhidi, ka dinga fassarar su. Ka ɗobo hadisan da ke bayani kan tauhidi, kai fassarar su. Hadisan da ke nuna kaza shirka ne, kaza baya da kyau, ka ɗobo su kai bayani. Saboda me? Shi yanzu yana cikin Kitabut Tauhidi bai dace da yanayin ba. Amma idan wani ya zo ya ce, ala gafarta malam, wallahi a garinmu akwai mushrikai, akwai yan bid'a, sannan kuma gwamnati ta ce kowa yana da yancin ya baje addinin da ya ga dama, sai mu ce je ka sa Kitabut Tauhid, duk zaka rusa su gaba ɗaya. Sai ya je sa Kitabut Tauhid. Muna fahimta? Da haka shawara, hatta fassarar mafarki, aka ce wani ne ya zo ya ce ma Abdullahi Sa'id ibn al-Musayyab ko Ibn Sirin, yake tambayar shi cewa, ala gafarta malam, na yi mawarki ina kiran sallah. Ya ce ka shiga uku, hannu sata za ka yi yanke hannunka. Ce subhanallah. Eh, gaba wani ya zo ya ce, ala gafarta malam, eh wallahi na yi mawarki ina kiran sallah. Ya ce insha Allah za ka je aikin hajji. Akwai bambanci ai ko? Shi ne ɗalibai suka ce, malam, ɗazu wannan ya zo ya tambaya an ce za a yanke mai hannu, wannan kuma ya ce eh, wannan mutumin kirki ne wanda ya zo ya yi tambaya kan cewa ya yi mahalkin yana kiran sallah. Sai ni ce mai aikin hajji ne, saboda aikin hajji mutanen kirki ne, aiki ne na mutanen kirki. Wa'azzin fin nasi bil hajji ya tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amir. Kaga Allah ya kira wa'azzin fin nasi, kai shela. Da haka na fassara mai kiran sallah shi da aikin hajji. Amma wancan da nace sata zai a yanke hannu, fa'adhana mu'adhdhinun ayyatuha al'iru innakum lasariquna, ce wannan fasiki ne, ba mutunan kirki ba ne. Da haka shi kuma sai na karanta mai waccan. To kaga yadda malamai suke. Shi yasa yana da kyau ɗalibai su dinga fahimtar malamai. Zaka ji wani lokaci za a zo ana cikin darasi khas, daga kai sai malam, sai yayi ma jawabi, ya gaya ma waɗansu bayanai. Idan ya zo kan mimbari aka yi mai tambaya, sai ka ji ya ga akasin haka. Ce to jiya ana karatu cikin ɗaki ya ce kaza, amma kaga an zo an hau mimbari. Saboda su wanda suke gaban akwai wanda ba a gaya musu. Muna fahimta? Kamar misali yanzu da zaka zo ka ce ma'awam ayi malamai sun yi ikhtilafi, wanda bai sallah musulmi ne ko kahiri, kawai kaga wani ya samu wurin shikenan, tunda ma akwai ikhtilafi, malamai sun yi hilafa, kawai kaga shikenan. To amma kawai ka zo ka mimbari ka ce duk wanda bai sallah bakin kahiri ne, intaha, kaga zai shiga taitayi ne. Allah shi ya shiga can darasi khasun ɗalibai ka ce amma matsalar nawa akwai saɓani, malama ne ya ce kaza, malama ne ya ce kaza. Muna fahimta? Tayyib. Da haka annabi yakan lura da yanayi da halayya na mutane a lokacin da yake jawabi. Tayyib. Haka kuma Ibn Hajar yana daga cikin abin da ya kawo, waɗansu ya ce waɗansu malamai suka ce a habbu ɗin nan akwai hazf da aka yi ne. Ahabbul a'mali ila Allah, ma'ana min ahabbil a'mali ila Allah, na daga cikin mafi soyuwar ayyuka zuwa ga Allah. Wannan duka dai jawabai ne da manganu da malamai suka yi. A nan da yake cewa as-salatu ala waqtiha, sallah akan lokacinta. Me ake nuni da sallah akan lokacinta? Waɗansu daga cikin malamai kamar Ibn Battal yake cewa fihi annal bidara ila salati fi awwali awqatiha afdalu min at-tarahi fiha, li'annahu sharata an yakuna ahabba al-a'mal idza uqimat liwaqtiha. Yake cewa wannan hadisin yana nuna gaggauta yin sallah da zarar lokacinta ya shigo ya fi falala sama da ka jinkirtar da ita. Saboda me? Ita sallah ɗin annabi ya sharɗanta ta zamanto ahabbul a'mali idan ka tsayar da ita a farkon lokacinta. Muna fahimta? Kenan gini kan wannan fassara ta Ibn Battal, hadisin na abin da yake nuhi as-salatu Ala waqtiha, ko kuma kamar yadda yake a waɗansu riwayoyi, as-salatu li waqtiha, shine as-salatu fi awwali waqtiha, kai sallah a farkon lokacinta. Saboda me? Idan muka ce kawai yin sallah a lokacinta, kaga lokacinta yana da faɗi. Akwai lokaci na lalura, akwai lokaci mafi falala. To amma wani lokaci ne falala ke bayyana da fifiko? Shine idan ka yi ta a farkon lokaci. Wadih? Akwai riwaya da ta zo cewa as-salatu fi awwali waqtiha. To kawo fi awwali waqtiha ɗin nan, riwayar ta kawo ta, malamai sun yi magana akan ta, irin su al-Imam an-Nawawi da makamantan suka ce wannan riwaya ce da'ifiya. Amma fassarar da malamai suka yi ko waɗansu daga ciki tana nuna abin da wannan yake ni shine as-salatu fi awwali waqtiha, yin sallah a farkon lokacinta. Yace thumma ayyu, sa'an nan me? Thumma ayyu, da karanta shi da damma guda bila tanwin. Thumma ayyu, sa'an nan me? Qala, annabi ce birrul walidain, kyautata ma iyaye. Me birrul walidain? Imam Nawawi yake cewa wa amma birrul walidaini, amma yi ma iyaye guda biyu da'a, fa huwa al-ihsanu ilaihima, shine kyautata musu. Me albirru a nan? Shine al-ihsan, kyautata ma iyaye guda biyu. Wa fi'lul jamili ma'ahuma, da aikata duk abin da yake kyaukyawa game da su. Duk abin da yake kyaukyawa game da mahaifa, duk abin da yake kyautatawa game da mahaifa, to ya shiga cikin babin birrul walidain. Shi yasa a Qur'ani me Allah yake cewa? Bil walidaini, sai ce ihsanan, iyaye guda biyu a kyautata musu. A wata ayar wa bil husnan, kyautatawa. Kaga dukkan su guda biyu Allah ya kawo su na kira, ihsanan, husnan, dukkan su na kira ne. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsanan. Sai bai fassara ya ihsanin yake ba, saboda a nuna maka cewa wannan kalma din duk abin da yake kyautatawa ne a al'adance da shari'ance, in dai bai saba ma shari'a ba, to kai ma iyayenka shi, kowane irin abu ne. To amma kuma a babin hanin munanawa sai ya ce me? Fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma. Me al-uff? Shine adnal isa'a, mafi karamcin munana musu, sai aka hana shi. Kuna fahimtar ayar? Da aka ce wa bil walidaini ihsanan, kyautatawa, sai aka kawo ta a buɗe. Saboda me? Duk wani abin kyautatawa wanda a shari'ance ne ko al'adance ne, matuƙar bai saba ma shari'a, ya shiga cikin ayar. Shi yasa aka bar ta a buɗe, ba a ƙayyade ba. Amma wajen munanawa ha, sai Allah bai ce kada ka zagi babanka, kada ka buge shi, kada ka yi mai ka, sai ce fala taqul lahumu uffin. Uff ɗin nan shine mafi karamcin cutarwa. To mafi karamci ma an hana ka, to babba ha min babi aula. Aka ce wai waɗansu malamai suka ce abin da uff asalin shi, idan wani abu ya shiga hancinka ko kushi ko wani abu, zaka hiyato shi. Kaga wannan abu ne mai sauƙi a wajenka ɗabi'iyyan. Idan wani abu ya yi ƙoƙarin yunƙurin shige ma hanci, zaka hiyato shi a sauƙaƙe. To ko da cutatarwa wadda sauƙinta kamar haka yake, haramun ne kai ma iyayenka. Sannan kuma sai ce fa wala tanharhuma, kada kai musu tsawa. Wala tanharhuma, Allah ya ce kada kai musu tsawa. To a nan kaga wani ba zai zo ya ce tunda Allah ya ce uffin aka ce kada a ce, ya halatta ka dake su, ya halatta ka mare su, ya halatta ka zage su. Sai mu ce wannan rashin sanin ma'anar Qur'ani ne. Wadih? To amma kaga dan kala ka in ka tashi mai jafa'i zaka yi mai haka, ka ce Allah ce ya fala taqul lahumu uffin, bai ce fala tadribuhuma. Ina ka samu haramun ne a dake su? In ya ce to an ce ihsanan, bugu baya cikin ihsani, sai mu ce wa ya ce baya ciki? Sai ka ayar ta ce bai ciki. To dama ai kala katon kawai shegantaka ce, ba wani abu ba. Imam Nawawi ya ci gaba da cewa wa fi'lu ma yasurruhuma, haka ka aikata musu duk abin da ke sa su ji daɗi. Sai ya ce wa yadkhulu fihi, yana shiga cikin babin yi musu da'a da kyautata musu da faranta musu rai, al-ihsanu ila sadiqihima, abokin mahaifinka ko abokin mahaifiyarka ka kyautata mai. Wannan ma yana cikin yi ma iyaye biyayya. Shi yasa Abdullahi Ibn Umar ya gamu da wani abokin mahaifi ne, yana kan abun hawa, ya sabka ya bashi, ya kyautata mai ɗaya. Suka ce ai wannan Mutunan ƙauye ne ɗan da ya ce a wannan abokin mahaifina ne. Saboda haka yana daga cikin kyautata ma iyayenka, ko da bayan rasuwarsu, ka dinga dubin abokansu, masoyansu, ka dinga sadar da zumunta da su. Wannan har yanzu yana cikin al-ihsan. Yace kama fi sahihi anna min abarril birri an yasila ar-rajulu ahla wuddi abihi. Yana daga cikin mafi girman kyautata ma iyaye da ya musu da'a, ka kyautata ma waɗanda suke so. Yace wa diddul birri, abin da kishiyar yi ma iyaye da'a shine al'uquq, kuntata musu. To yanzu wannan kowa ya san yadda alaka shi take da uwaye ne, ta ɓangaren uwa ko ta ɓangaren uba. In ka kyautata musu ka sani, in kana bata musu ka sani. Balil insanu ala nafsihi basira. Amma ka sani ba yadda zaka ji daɗin duniya da har lahira, ba yadda zaka ji daɗin duniya ko daɗin lahira in dai kana da matsala da uwayenka. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin al-Adab al-Mufrad na al-Imam al-Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ridallah fi ridal walidai, yarda Allah tana tare da yarda iyaye guda biyu. Haka hushin Allah yana tare da hushin iyaye guda biyu. In kaga iyayenka na son ka, suna jin daɗin ka, suna nuna sun yarda da kai, Allah ma ya yarda da kai. Haka Annabi ya kai sallallahu alaihi wasallam. Amma in kaga uwayenka na hushi da kai, ba su jin daɗin ka, to Allah ma yana hushi da kai. Sai in ya zamanto sun yi hushi ne a babin sabon Allah. Zo ka kai ma boka kaza, ka ce a'a, wannan kam tsohuwa, Allah ya ja zamani, Allah ya kyautata miki, Allah ya sa albarka, Allah ya ƙara miki lahiya, amma Allah ya ce irin wannan baya da kyau. To ko wajen sabon Allah bai ce kai musu tsatsaye kamar zartu ba, kamar yadda waɗansu suke fahimta. Mutum ne ya fahimci sunna sai ga ya ce kai wannan tsoyi kawai yan bid'an banza, yan bid'a yohi, wallahi ana busa ƙaho jahannama ma suka yi, wallahi wannan a halakka sunna ne, ba Ahlus sunna ba ne. Ahlus sunna shine wanda zai mai da kanshi sama da bawa gaban iyayen shi guda biyu. Wani daga cikin magabata malamin hadisi ne, bakin gida yake karantarwa, mahaifiyar shi na cikin gida, ana tsakiyar karatu mahaifiyar za ta ce wane, sai ce a ce zo ka sama kashi abinci, sai ya ruhe littafin ya zabura. Su ce malam ka bari mu ce a'a, wannan ba ku iya biyan wannan buƙata, saboda ni ne ɗanta, ni ya cancanta in yi mata. To yanzu wani in yayi kuɗi kawai ya zo birni ya samu kuɗi, sai ga ya bar uwayen can ƙauye, sai ya dinga tura musu dawa da haci. Shi kuma yana nan ya auri wata bankararra ballagazazzar da ko albarka ba ta da, la albarka ta duniya la albarka ta lahira, ba tarbiyya, ta mallake shi, ta yi mai ɗaurin goro. In ma zai tura mai iyayen shawara ba sai ya yi shawara da ita. Ce wannan tsohuwa ya so tuwayi masu tsada, me za a yi wannan hajiya za tura hajiya wannan tsohuwa me za ta yi da wannan ta tsohuwa, wannan sai mu je ka samu mata shafa yar shekka 3 ko 700 ka tura mata kawai, sai ya yi haka kuma. Kaga wannan irin shi wallahi waɗansu 'ya'yan ko da ka same su ƙara ka samu jaki mai madako. Wallahi akwai 'ya'yan da rishin albarkarsu ya kai inda ƙara jaki wanda idan ka tashi za ka loda mai kaya, idan ka dawo ka banye shi zai biya ma buƙatar ka. Mutum ne kullum yana saka iyayen shi cikin matsala, kullum suna cikin kunci, kullum suna cikin damuwa. Ya fi son matar shi sama da uwaye. Allah ta'ala al-musta'an. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa, sannan Abdullahi bin Mas'ud yake cewa qultu summa ay, qala, ya ce al-jihadu fi sabilillah, jihadi cikin tafarkin Allah. Wannan gaba akwai abubuwa masu yawa a ciki, saboda jihadi kamar yadda muka sha faɗa a yau mutane sun kasu gida uku a ciki. Akwai wanda su manhajin khawarij gare su, 'yan ta'adda ne, masu hito na hito da gwamnatocin musulmai, masu kisar musulmai, suna zubar da jininsu har a masallaci su tada bom, kuma suna kiran kansu wai jihadi suke yi. Waɗannan 'yan ƙungiyar shaidan ne, irin su 'yan Alƙa'ida, irin su Boko Haram, irin su Mushawo, irin su kaza, waɗannan duka khawarij ne, ba su da alaƙa da Ahlus sunna, la min qarib wala min ba'id. Da mu da su ƙiyayya da gaba ta ƙarshe a tsakaninmu. Da haka kada ka taɓa fassara Ahlus sunna cewa wai waɗannan 'yan Mushawo, waɗannan 'yan Boko Haram, waɗannan 'yan FIS, waɗannan 'yan Alƙa'ida, waɗannan 'yan Da'ish Ahlus sunna ne. La wallahi thumma tallahi, ba wanda suke kyama duniya kamar Ahlus sunna.
Saboda ba wanda yake tona musu asiri kamar Ahlus sunna, ba waɗanda suke kashewa cikin malamai kamar malaman sunna, kamar yadda mun taɓa bayani akan wannan, ba su ɗaya ba su biyu ba. Na biyu shine sufaye. Sufaye kuma su dan suna son su samu yarda a wajen Turawa, sai aka waye gari babin jihadin gaba ɗaya suka kulle shi, suka ɗaure, suka yi jiwa da shi, ba wani jihadi. Saboda mai? Dan su faranta ma Turawa rai, kuma wai dan Turawa su ce su mutanen kirki ne. To dan bai Yahuda ya ce kai mutumin kirki ne, me aka yi? Halaka kai fa. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Da haka idan aka waye gari kaga ba Yahude ne ke yabonka, musuluncinka shine mai kyau, shine na ƙwarai, to kaga malalacewa. Allah ne ya a cikin Qur'ani. Ayar tana na a Suratul Baqara, in ka manta ko ba Qur'anin ka zaka ganta. Muna fahimta da kyau? Mutane na tsakiya su ne Ahlus sunna. Mun yadda da jihadi, mun yi imani da shi yadda muka yadda da sallah da azumi da hajji da zakka. Jihadin nan yana da sharuɗa. Na daga cikin sharuɗan da kullum muke yawan gai a aƙidar Ahlus sunna, ba a jihadi sai ƙarƙashin shugaba. Misali, a yau da shugaban ƙasar Nijar zai cewa infiru, ku hito zuwa jihadi, za mu hita. Muna fahimta? Amma wani malami ko wata ƙungiya ta koma gehe su ce sun ɗauki makami za su yi jihadi, wanda ya saba ma shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga hadisin al-Imam al-Bukhari ya rawaito cewa al-imamu junnatun yuqatalu min wara'ihi, shugaba garkuwa ce, bayan shi ake jihadi. Da haka waɗannan mutane da ke ɗaukan makamai ko waɗannan ƙungiyoyi ba su kan karantarwa ta musulunci, ko da sun kira kansu da sunan Ahlus sunna, ko sun kira kansu da salafiyya, ko sun kira kansu ahlul hadisi wal athar, komai suka kira kansu da shi, ba Ahlus sunna ba ne. Kamar yadda ka san a yau wani zai ce shi musulmi ne, sai ya je ya soke wani a kasuwa, ko ya je ya fashi da makami, ko ya je ya sha giya, ko ya je ya yi zina, ko ya je ya yi sata. Yana da sunan musulmin, amma musuluncin bai yadda da wannan ba. To haka su ma za su ɗauki sunan Ahlus sunna su je su yi jihadin su na ƙarya na shaidan, su je su yi kaza, su je su yi kaza, sai su ce su ne Ahlus sunna, su ne salafiyuna. To wannan ƙarya ne suke yi. As-salafiyatu minhum bura, Ahlus sunna da salafiyya ta barranta daga gare su. Sannan mu sani, so da dama samari ana cin amanar su. Da an kira jihadi, abu na farko da ke zuwa ƙwaƙwalwar mutum shine mai a ɗauki makami a datsa wannan, a sara kan wannan, a kashe wancan, Allahu akbar, an gama jihadi. Jihadi a musulunci ya kai nau'i 13. Shi yasa Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad sai da ya kilga jihadi ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, sai da ya kilga guda 13. Da ya gama kawo su gaba ɗaya, sai ya ruhe su da hadithin Annabi da yake cewa man mata walam yuhaddith nafsahu bil jihadi mata ala shu'batin minan nifaq. Duk wanda ya mutu a ran shi bai ji yayi hwata da gurin jihadi ba, ya mutu akan nau'i na minahici. Ma'ana abin da wanda yake nuna maka shine jihadukan nau'ukan suna da yawa. Na farko, Ibn al-Qayyim yake cewa asalin jihadi ya kasu ne gida huɗu. Akwai jihadun nafs, kayi jihadin kanka da kanka, saboda ranka yana da sharri tare da kai. To sharrin nan naka na kanka dole sai ka yaƙe shi. Muna fahimta? To shi kuma yana da mataki guda huɗu. Mataki na farko al'ilm, na biyu al'amalu bil ilm, na uku ad-da'watu ila al-ilm, na huɗu as-sabru ala al-adha fihi. Wannan abubuwa guda huɗu, Ibn al-Qayyim yake cewa duk malaman salaf kaf ɗinsu sun yi ijma'i, ba a cewa wane malami ne rabbani sai ya cika waɗannan sharuɗa guda huɗu. Sai ya zamanto yana da ilimi, bayan ilimin yana aiki da ilimin, bayan aiki da ilimin yana da'awa, bai je ya kwanta a gidan shi ba, bayan wannan kuma yana haƙuri kan da'awar. In ka cika waɗannan abubuwa guda huɗu, to ka yi jihadi ɗaya kenan daga cikin nau'ukan jihadi, jihadun nafs. Kuma musulunci abin da ya yi kula da shi sama da komai shi ne jihadun nafs. Kamar yadda muka sha gai, dole sai ka gyara kanka kayan ka ce ka gyara wani. Mun sha gai cewa a masallaci da za a zo a ce ina ake tsammani a samu mutanen kirki sama da ko ina a masallaci. To a masallacin wannan limamin satin da ya wuce aka sace mai salula, limami sukutum da guda na nan inda muke zaunan nan, limamin sukutum da guda satin da ya wuce aka sace mai salula. To ina ga mamu? Kaga dole muna buƙatar jihadun nafs, sai mutane sun gyara rayukansu.
Abu na biyu bayan jihadun nafs akwai jihadun shaitan. Sai ka yaƙi shaidan. Ina za ka yaƙi shaidan? Ibn al-Qayyim ce shi kuma gida biyu yake. Gidan farko, yaƙar shaidan ta hanyar shakku da ƙwanƙwanto da kahirci da matsalolin da ke ƙoƙarin cusa ma cikin zuciyarka. Tunda duk wanda kaga sun kahirta ɗin nan, ko suke da shakku akan musulunci ko abin da ya kama da haka, shubuhar shaidan da ya sa musu ta aƙida ita ce ta ainihin rosa su. To dole sai ka yaƙi shaidan ta wannan ɓangaren. To in ka yaƙe shi ta ɓangaren kawo shakku da wargaza imani, zai tashi daga wannan wurin kuma ya koma wuri na biyu, shine yanzu ya shagaltar da kai da abubuwan sha'awa, abin da rai yake sha'awa, irin su zina, irin su zalunci, irin su kaza da kaza da kaza da kaza. Waɗannan abubuwan guda biyu idan ka rosa su na shaidan, to kayi jihadin shaidan kenan. Waɗannan biyu kuma su ne ake samun jagorancin addini da su. Shi yasa Allah yake cewa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina, sai ce lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinuna. Mun sanya su jagorori suna shiryar da mutane da al'amarinmu. Sai Allah ce lamma sabaru, lokacin da suka yi haƙuri, ma'ana sabaru an shahawat, sun yi haƙurin sha'awa. Shaidan zai kawaita ma je ka yi zina, sai su kiya. Zai kawaita ma wani mummuna abu a zuciyarka, sha'awa, sai ka kiya. Wannan lamma sabaru kenan. Kaga a shahwa ba za ka riƙe kanka da gare sai da me? Sai da asabru. Wa kanu bi ayatina yuqinun, ba za ka samu yaqini ba sai ka kore shakkun da shaidan yake sa ma kan aqida da tauhidi da abin da ya kama da wannan. Waɗannan su kuma jihadu shaitan guda biyu, haka Ibn al-Qayyim ya kawo su a cikin Zadul Ma'ad. Sai jihadul kuffar wal munafiqina. Akwai jihadul kuffar, jihadi na kahirrai, sannan kuma akwai jihadul munafiqin, jihadin munafikai. Shi kuma wannan Ibn al-Qayyim ce shi ma yana da martaba guda huɗu. Al-jihadu bil qalb, yaƙar kahirai da zuciyarka. Shine mai za ka iya samun kanka a cikin halin da ba abin da ka iya sai dai ka kyamaci kahirci a zuciyarka, kamar yadda sahabbai suka yi zama a ina? A Makka. Akwai wanda ko jawabi bai iya hitowa yi a wannan lokacin. Muna fahimta? Sannan akwai bil lisan, da halshe, wanda wannan zamanin da muke ciki, wannan shine abin da musulmai ya kamata su kula da shi, aljihadu bil lisan. Saboda me? Akbarul jihadi fi hadha al-asr shine jihadu da'wa. Jihadi mafi girma shine a zame damtse, a ɗaure zariyar wando, a dinga da'awa. Wannan shine jihadin mu. Saboda me? Ahlus sunna da musulmai na duniya gaba ɗaya, ƙarhin makamai muna da rauni akan shi. Zukatanmu akwai matsala. Kuna sahu ɗaya da mutum, kana ƙetar shi, kana ƙyashi ne, mata zai ta hito ka harare ta, in yayi sakaci ka danne ta. Duka ko wannan cikin al'umma ko babu? Akwai bid'a tana nan ta ɗarsasu a cikin mutane. Shirka a masallaci, wuri mafi soyuwa ga Allah masallaci, sai ka isko shirka a masallaci. Wannan ya ɗauki yanka ya je ya yi makabari, wancan ya yi makabari bakance, wani ma ya ce shehin shi utiya kun fayakun. Za ka je jihadin Amerika ga wannan kusan ka. Dole sai an tashi an yi wannan jihadi bil lisan, shine a karantar da al'umma, a gyara halayyansu, a gyara ɗabi'unsu, a gyara iliminsu, a gyara aƙidarsu, a gyara sunnarsu. Ya ce na uku almal, dukiya. Wannan shine ba a cika tunawa da shi ba. Dukiyan nan da ke cikin aljihunka, ba za ka samu aljanna ba sai ka ciyar da ita. Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna. Ba za ku samu gidan aljanna ba sai kun ciyar da dukiyarku. Da haka akwai inda magana ba a buƙatar maganarka, akwai inda ba a son ka zo ka tsaya ka ja hadisi ko aya, ba wannan ake buƙata. Ba a buƙatar ka zare takobi, a aljihu ake son ka sa ka zaro maƙudan kuɗi ka ce ga su, shine jihadi a wannan wurin. Misali, ahlus sunna ne sun shiga cikin halin haula, ba su da masallaci a gari, kuma ga su an ba su yancin ku je ku yi masallacin. To me jihadi a wannan lokacin? Shine duk wani mai kuɗi ya ba da gudunmuwar shi ce a je a gina masallacin. Wanda ba iya gina masallacin, bai iya sayan buhun sima, idan ta kai radda za a gina masallacin, ya zare hannun shi ya zo ya zama never. Wannan shine jihadi ɗinka. Ko ka dafa abinci, kowa da iyakacin abin da Allah ya sauƙi mai. Da haka aljihadu bilmal, akwai jihadi na dukiya, karantar da mutane, Ka zuba kuɗi ka gina makaranta a karantar da al'umma, ka gina masallaci, ka zuba kuɗi a dinga zuwa daji ana da'awa, ka sai motoci, ka sai kayan wa'azi, ka sai kayan yada da'awa. Wannan duka yana cikin aljihadu bil mal. Sannan kuma na huɗu, Ibn al-Qayyim yake cewa aljihadu bin nafs, jihadi da ranka, gaba ɗayan ranka ba da shi, ka je ka yi kundumbala a murƙushe kahirci, imma nasru wa imma shahada, ko a ci nasara tutar musulunci ta kada, ko a kashe ka kashe aljanna. To amma yanzu da an ce jihad, wannan kadai za ga mutum ya ɗauko sai ya ce wannan shine jihadin. To wannan kuskuren fahimta ne. Sai Ibn Qayyim ya ci gaba da kawo nau'i na jihadi kuma, ya ce amma su kuma azzalumai, wanda su musulmai ne ba kayarai ba ne, da yan bid'a, su ma suna da nau'in jihadin da ake musu. Shi kuma yana da mataki guda uku. Mataki na farko, alman'u bil yad, hanawa da hannu. Mutum ne ya zo za a yi bid'ar shi, kana da iko da yancin hanawa, sai ka hana, ka ce ba za a yi ba. Ka gina masallaci, ana gama sai wani ya shinhiɗa kyalle ya ce a taru wazifa, sai ka ce a kai kayi masallaci ne dan abauta ma Allah, ba da a yi bid'a ba, sai ka hana. Ko kuma a 'yan giya ne suna shaye-shayen giyarsu, gwamnati sai ta ce an daina, sai a kulla wurin. Ka wannan marra aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, da hannu. Wannan samun iko hana banna da hannu ya kasu gida biyu. Akwai wanda aiki ne na gwamnati, idan ka je ka ɗauki doka a hannu ka saba ma shari'ar musulunci, ka saba ma dokar gwamnati. Wani ya kashe wani, kawai sai ka ce kawai barka je ka kashe shi. Wannan ka saba ma dokar musulunci, ka saba ma dokar gwamnati wanda ake yi a yanzu. Saboda me? A shari'a ba yadda ka ɗauki doka da hannu ba. Dan wancan da ya kashe mutuna ana buƙatar a tabbatar da shin da gaske ma shi ya kashe shi, yana da hankali ko baya da hankali. Muna fahimta? Sannan tirsasa shi aka yi ko ba tirsasa shi aka yi ba, duk waɗannan abubuwa ana kallon su, sawan uzurin ana karɓar shi ko ba a karɓar shi, dukkan su waɗannan abubuwa ɗin ana karɓar su, ana kallon su kai. Sa'an nan kuma akwai nau'i na biyu na hanawa da hannu. Misali, a gidanka ka talbiji, ka sa anten, ana kallon abin da yake haramun nan, bil yadda ne za ka hana, ku bari, ka yi nasiha da hannu, ka kawar da tele ɗin. Kaga sun kiyaye, sai ka dunkule telen gaba ɗaya. Idan baka biya huta ba, ya ake ma? Yankewa ake ko? To sai ka musu kuffir, sai ka dan naɗe telen ka je ka aje. Daman waɗansu malaman ma sun ce haramun ce mutlaka ce, to shikenan, daman sassauci ne muku, daga yau an daina, za su awastu. Muna fahimta? Tayyib. Sannan jihadi na biyu, mataki na biyu na daga cikin masu bid'a da masu yin barna shine bil lisan, da harshe, wanda galibi yau shine mutane suke da iko akan shi. Ka yi to kai jawabi, ka nuna ga dokar Allah, ga dokar annabi, ga abin da musulunci ya nuna. Wanda ya karɓa, alhamdulillah, wanda bai karɓa ba, ka isar da saƙon. Amma tirsasa mutane cewa dole sai sun yi, Allah ya ce la ikraha fid din, babu tilastarwa a cikin addini. Ka ce dole sai mutum ya zo ya musanta, za ka yi mai jawabi, ya karɓa alhamdulillah, bai karɓa ba wannan shi ya sani. Na uku, alkarahatu bil qalb, ka kyamaci abu da zuciyarka. Abu ne ka yi yunkurin ka hana da hannu, ya zama to baka da iko. Jawabi din ma aka waye gari baka da iko, sai me? Kyama a zuciya. To me ake nuhin kyamar abu a zuciya? Dan nan mutane suna tufka da warwara, sai mutum ya ce bai iya magana, bai iya hanawa, ya ce ina kyamar shi a zuciyar. Me ya ɗauka kyama da zuciya? Shine wai bai son abu a zuciyar shi, amma shi mai sabon tare suke kwana, tare suke tashi, kullum suna cakuduwa tare. To wannan baka kyamace shi ba. Albughdu bil qalb, in ka kyamace, yanzu misali dan bid'a, idan ka kyamace shi, ka kyamace bid'ar shi, kai mai iyakacin ƙoƙarin ya fahimta, bai fahimta ba, za ka yi alhajiru, sai ka kaurace mai. To wannan su ne abubuwa guda 13 na nau'ukan jihadi wanda Ibn al-Qayyim ya ambata a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad. Ya dace ga ɗalibai su karanta wannan mabahasi na Ibn al-Qayyim don su daina ruɗuwa da hayaniyar masu hayaniya. Kawai a zo a yi ta ɗura ma ayoyin da baka san ma'anar su ba, a yi ta karanta ma hadisan da baka san ma'anar, kana karkarwa kawai kana ganin zawai zaka je ka mutu hanyar Allah. Sai an burma ma yuka ko bom ya tashi da kawai sai ka buɗe ido a jahannama. Saboda kaga yanzu musulunci bai yadda ka je ka ɗaura bom ka kashe kanka.
Manzo Allah ce sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, duk wanda ya kashe kanshi da wani abu to za a mai azaba da shi ran tashin kiyama. To sai ka je ka daura bomb, to kaga kenan yadda za a yi mutum cikin jahannama shine za a dinga daura mai bomb ya hoshe, a maido shi kuma a sake daura mai wani kuma ya hoshe, haka za a yi mai azaba. Da haka yana da kyau mu san menene musulunci yake karantarwa, hanya ta musulunci ta daidai. Qala Abdullahi bin Mas'ud ya ce haddathani bihinna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya bani labarin su waɗannan abubuwa. Kaga ai a can baya Abdullahi bin Mas'ud yake cewa sa'altun nabiyya, na tambayi annabi. Daga nan mun samu tabbas cewa ya gaya mai annabi. Da aka zo ƙarshe kuma sai ce haddathani bihinna. Malai suka ce nan littaukidi ne, dan ƙarfafa magana. A wannan wa tabbas babu shakku annabi ne ya gaya mai su sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma wannan yana daga cikin dalilan malaman hadisi na siyahu at-tahammul da al'ada wanda suke karbowa. Shi yasa Imam al-Bukhari ya kafa babi na irin waɗannan lafuzza, babin da ke nuna cewa malamin hadisi ya ce haddathana. Sai ya kawo na daga cikin hadisin wancan hadisi Abdullahi bin Mas'ud wanda yake cewa haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqu al-masduq. To sannan ya ce wala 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 wis tazattuhu, da na nemi annabi ya ƙara min lazadani, da ya ƙara min. To me yasa bai nemi ya ƙara mai ba? Ha?
Abin da ya buƙata.
Ya samu abin da yake buƙata. Ma'ana duk abin da annabi zai gai daga baya baya da buƙatar shi kenan.
A'a, wannan lokaci.
A wannan lokaci. Tayyib. Man yaqulu ghayra hadha? Me yasa bai nemi annabi ya ƙara mai ba?
Saboda suna da ɗabi'ar cewa ba su in sun tambaya ta uku ba su son su ƙara.
In sun yi tambaya uku ba su su ƙara. Kaji wani sabon karatu kuma. Al-Albani, dan me bai nemi ziyada ba? Me yasa bai nemi ziyada ba? La tadhkuru.
Malam, hadda kuma kamar ƙarancin rashin tsaurarawa annabi.
Rishin tsaurarawa annabi sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan yana ciki. Malamai suka ce wannan yana karantar da ɗalibi cewa kada ka tsananta ma malaminka. Ya bi ka ma hadisi ɗaya ko ya bi ka ma biyu, sai ka ga alamun ya gaji, ko bai ce ma ya isa ba, kawai ka ce ya isa, ka ce alhamdulillah. Muna fahimta? Musamman ya buɗe ke ce ya isa nan, ce amma nan shahi ɗaya ne ya rage, sadara biyu ce, hadisi ɗaya ne. Ana yin wannan ko ba yi? Tayyib. Kun san wani abu? Har yanzu abin da ke wani mamaki ga dama daga cikin ɗalibai, kamar shi yana fahimtar shi ya san abin da yasa ya ce a ƙari, a ƙarasa, ko kaza da kace a yi, malam ai kaza, ya ce a ba za a yi ba. A malam ayi, ya ce a ba za a yi ba. A kai ayi, ya ce ba za a yi ba. Kai kana ganin akwai fa'ida, to shi ba ya da hankali ne? Ai shi ma akwai abin da yake hararowa da yasa wannan ba za a yi ba. Misali, kaddara yana ganin hadisin nan na ƙarshe da ya rage a kammala babin shi kaɗai ne ya rage, ce amma a tsaya. Mai yiwuwa yana ganin akwai abubuwan da ya kamata ya ƙara maka na ilimin da kake buƙatuwa zuwa gare shi a wannan wurin, wanda in ya gaya ma shi yanzu da karatun da yake sama, mai yiwuwa ba za ka iya riƙe su ba. To kai sai ka ce a ƙare, to shi kenan sai ya ƙara sama wancan karatun, sai ya bayar abu ne a aljihu. Muna fahimta? Tayyib. Saboda haka mutane su daina nacewa. In dai ka ce ai kaza, haka ce a'a, to kawai ka haƙura. Wallahi akwai abubuwan da su da dama mun sha ganin irin wannan. Za ka zo ka zauna gaban malamin ka, ka ce kaza, ya ce ma ka kasa fahimtar jawa. Wani lokaci sai ma bayan malamin ya mutu za ka fahimta ce a ashe da ya ce kada ai kaza haka ne yake ne. Da haka wannan a taƙaice yana cikin wannan babi ne. Sannan kuma muna iya mu ce saboda me? Dan al-iqtisad fi talab, tsaka tsakiya wajen neman ilimi. Saboda mai ilimi ba iya kwasa shi ɗaya rana. Muna fahimta? Ka ɗauki matsala ɗaya biyu ya isa. Saboda malai suka ce man ramal uluma jumlatan wahidatan zahabat anhu jumla. Duk wanda ya nemi ya kwashe ilimi ɗaya rana, to ba zai same shi ba gaba ɗaya. Saboda haka idan ka ɗauki kaɗan sai ka je ka daddake ka ƙoƙarin fahimtar fassara ɗin. A ce a shekara 10 ka karanta Umdatul Ahkam kadai, yayi a ce kayi Umda, kayi Bulugul Maram, kayi Riyadus Salihina, kayi Bukhari, kayi Muslim, amma baka yi bika ma wani arba'una hadis, baya da fa'ida.
Hatta a karatun Qur'ani zaka ga mutum ya karanta mai aya ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, zaka yana gaugawa a ƙara. A ala rislika, je ka a hankali a hankali. Haka sahabbai suka yi karatu gaban annabi. Shi yasa akwai wanda har annabi ya rasu ba su kammala karatun Qur'ani wajen shi ba. Yanzu kaji Abdullahi ibn Mas'ud sura nawa muka ce yayi? Sura 70. Idan ya ga dama zai zo ya dangwala cinano ya ce annabi karance min gaba ɗaya kaf, kuma sai annabi ya karance mai, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata fa'ida da na manta ba ambata ba, al-Imam Ibn Baz rahimahullah a cikin fatawa din shi yana cewa akwai hali guda huɗu wanda jihadi yake zamantowa farilla. Saboda me? Jihadi din ma kashi biyu ne: akwai jihadi na farilla, akwai jihadi na fardu kifaya. To yana zamantowa farilla idza stanfara al-imam, idan shugaba ya ce jama'a su hita. Shugaba ya ce jama'a, eh, akwai jihadi gobe, za mu hita mu shauri kaza. To shikenan, sai a bi umarnin shugaban kasa kawai sai a hita. Na biyu, idza hadara al-muslimu al-jihada, idan musulmi ya halarto wurin jihadi din, ga ka lokacin da za a hita, shugaba ya ce duk mai so ya hita, sai ka hita. To yanzu tun da ka zo hilin dagan dole ne ka tsaya kai jihadin. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta me? Ya haramta at-tawalli yawm az-zahf. At-tawalli yawm az-zahf, ya hana mutum ya gudu bayan ya ga tarnaƙin jihadi ya abun nan. Sannan na uku, idha ihtaja ko idha ihtija ila shakhsi wala yasuddu ahadun masaddahu. Idan aka zo an wayi gari wani aka buƙace shi cikin jihadi din, babu wanda zai iya shiga madadi ne kuma, to shi din dole ne shi. Muna fahimta? Tayyib. Sai abu na huɗu, idan makiya suka zo suka kewaye garin mutane, kuna mutane na zaune cikin gari, kawai sai aka kawo musu hari. To kaga nan ba za ka ce to shikenan kowa ya ce bari shi kai kulle ɗaki ne. A'a, nan wajibi ne ga musulmai su fito su tunkari wannan makiya nasu. Muna fahimta? Har su tsalkake ƙasar musulunci da musulmai daga wannan ta'addanci na waɗannan 'yan ta'addan da suka kawo. Wannan shi ake kira jihadu daf'i, na ba da kariya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.